So is also a member. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba zan mika magana gare su domin su gabatar da abin da yake tafe tare da su. Akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Wannan tawaga ce wanda shugaban Ulama Council da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo mataimakinsa na ɗaya, Professor Abdulrahman Lawal, da kuma memba wanda da shi aka kafa council, kamar yadda shi ma marigayi Allah ya ji kansa da shi aka kafa council, Alhaji Bakari na Adamu, da kuma ni Honorable Ahmad Muhammad Ashiru, mataimakin sakataren Ulama Council, domin mu wakilci wannan majalisa mai albarka, kuma za a saurari jawabi daga jagoran shugabanmu, Farfesa Abdulrahman Lawal, mashkuran ma'ajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda yake shine shugaba na ɗaya yanzu a Council of Ulama ta jihar Plateau, wanda ni ina bi masa akan shugaba na biyu, ni Abdulrahman Lawal. Sa'annan kuma da na uku na gaba shine Professor Khalid Ali, wanda mu ne shugabannin Council of Ulama guda uku ta jihar Plateau. Jiya a wajen jana'iza, ni tare da Alhaji Bakari na Adamu mun wakilci Council of Ulama, da mu aka yi wa malam sallah. Allah ya yafe mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya yafe mishi. Malam muna masa fatan alheri. Al'ummar da Allah ya tara masa jiya ya isa misali ga duk wani mutumin kirki, ya isa misali al'umma da ta yi masa sallah. Tare da shi Council of Ulama tun farkonta tare da malam aka soma, wanda har lokacin nan da Allah ya karɓe shi jiya, ba wani mutum ɗaya na Council of Ulama da zai iya faɗin wani aiki ƙwaya ɗaya na malam a zaman da muka yi tare da shi. Saboda haka muna roƙon Allah ya yafe mishi. Shugaban Council of Ulama Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo council. Jiya mu an yi jana'iza, yanzu ga wakilta mu uku kamar yadda muka zo, haɗe da assistant secretary na council, shi Honorable Ahmad. Akwai shinkafa guda biyu wanda rabi-rabi sai mu ce ƙwaya huɗu wanda aka kawo, mun zo da shi. Kuma nan ga tsaba na 30,000 wanda duk daga Council of Ulama aka Sheikh Sani Yahaya ya bamu, ya ce in mun zo mu isar da wannan gaisuwa kuma mu nuna damuwa ta memba na council da muka rabu da shi a wannan lokaci, wanda ɗan lokaci kaɗan mun samu mutum biyu mun rabu da su kenan. Akwai Sheikh Ibrahim Kakai, Allah ya ƙaddara shi ma ɗan kwanaki baya kaɗan yau tafi. Sa'annan yanzu kuma ga Sheikh Adamu Tsoho, Allah ya yafe musu baki ɗaya. Za mu yi addu'a da roƙon Allah ya yafe musu, Allah kuma ya yafe wa waɗanda suka gabace su. Tun da taron ya kai biyu, to bari ɗaya gefen su ma su gabatar, in ya so sai a haɗu a yi addu'a guda ɗaya, ba sai an yi a jira a yi kuma ba. To, bismillah. Yawwa.
No, sai ka present.
Kawai haɗa su ta can sama. Yawwa.
To, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna bin sahun duka ulama da suka yi gabatarwa da jajen wannan babban rashi. A matsayina na sakatare na ƙungiyar tsofaffin ɗaliban Islamiyya Primary School Bauchi Road, wanda marigayi memba ɗinmu ne kuma mai ba da cikakkiyar gudunmawa a tafiyar. To wannan rashi ya shafe mu kai tsaye kuma babban rashi ne ga duka al'umma ta gari a matsayin shi ma na memba na Council of Ulama. A wannan tafiyar akwai president namu wanda ga shi a zaune, Alhaji Tanimu Hussaini Sule, sannan mun zo da mataimakin shi Alhaji Aminu Mato, sannan akwai barista Ibrahim Hassan Ɗankoli, akwai kuma Malam Tijjani Aliyu Abubakar, sai ni sakatare Umar Shehu. A nan kuma akwai sauran mambobinmu wanda muka tara a nan. Wannan ta'aziyya duka ta shafe mu gaba ɗaya. A wannan gaba zan ba wa shi shugaba domin ya ɗora a kan inda na tsaya. Alhaji.
Kamar da Prof ya bayani ga abin da ke da ainihin jirgin da lafiya suka zo, kuma kamar da dama mun shirya addu'a, amma za a ba ainihin Prof a wannan ƙungiya ta mutum da ita ce shugabar ainihin majalisar malamai ta Plateau State gaba ɗaya, su za su gaba da gabatar da addu'a, amma da fatan muna roƙo Allah ya gafarta masa, insha Allah fi rahmatullah. Prof.
Na'am, sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Gaba ɗaya za mu karanta Suratul Fatiha. Muna roƙon Allah, Allah ya yafe wa malam. Zuri'a da ya bari, Allah ya mata albarka. Al'umma da ya bari, Allah ya tafiyar da al'ummar kamar yadda ya jagoranci, kuma Allah ya taimaka. Ƙasa da muke da damuwa, Allah iyaye mana, Allah iyaye mana. Sai mu karanta Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ga wannan.
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله أجورنا بمصابنا بوفاة الشيخ آدم شرو أحمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa'annan tawagogi masu girma a ɓangaren Ulama Council ƙarƙashin jagorancin Professor Abdulrahman da kuma Sakatare Malam Ahmad da kuma Alhaji Bakari da kuma ɓangaren abin da ya shafi ainihin tsofaffin ɗalibai na makarantar Islamiyya, muna yi muku maraba da zuwa. Sannan muna jinjina muku da wannan zumunci da kuka yi, ko da yake haƙƙi ne musulmi ya yi ta'aziyya ga musulmi ɗan uwan shi.
Muna godiya, Allah ta'ala ya gwagwaba lada, ya sanya a mizani, kuma ya tashe mu tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, malam ya yi ta jinya kamar a tsaitsaye, duk da cewa inda wani ne na san cewa zai zauna ne ya fuskanci jinya ɗin. Amma bisa haƙiƙanin gaskiya shi Malam Adamu sai ya zama yana jinyan, amma kuma hankalin shi yana kan isar da saƙon Allah ne. Kullum bacci, safiyan shi da motsin shi da waye yana tunanin abin da zai isar na irshadi. To har ya an fita waje an yi mishi aiki har sau biyu. To bayan dawowar nashi akwai ƙa'idoji da aka sa, ana ta ƙoƙarin bin ƙa'idojin ne, masha Allah. Shekaran jiya an yi sallah da shi inda ya jagoranci sallar azahar, ya yi la'asar. Bayan ya idar da la'asar ɗin sai ya ce yana jin zafi, a kunna mishi fanka. To an kunna fanka ɗin haka, kafin ka ce mene da kamar ma numfashin shi dai yana so yana ɗan jikin haka. To sai ya zama aka kunna fankan kamar abin ya dawo, sai ya tashi kamar zai hau kan kujera haka. Sai kuma dai ƙirjin ya motsa. To shi ne sai aka min waya, ni na taho daga gangare haka, ina zuwa na same shi a nan inda ya yi sallah ɗin haka, ana ƙoƙarin ɗaukar shi a sa shi a mota. To muna ƙoƙarin fita da shi sai ga Alhaji Zakari ya fito da ya shigo da mota shi ma a gaggauce haka. To da yake motar malam ɗin kin ma is not ready. Muka ɗauki motar Alhaji Zakari muka sa shi malam, inda muka fita cikin gaggawa saboda ma mu saving time, muka fita cikin abin nan Kwatas University muka ɓulle ta can. Wallahi muna cikin tafiya dai malam Allah ta'ala ya karɓi abin shi. To mun isa can da likitoci suka yi gwaje-gwajen su. A nan ba ma shiga cikin jeep ɗin ba, a cikin wannan ɗin ba, a ƙofar nan emergency. Da aka yi gwaje-gwajen da aka yi suka ce malam babu. To a lokacin ba a ma fitar da shi daga mota ba muka juyo. Ni ina riƙe da ɓangaren malam ta sashi, shi ɗan uwa Malam Abubakar Suleiman yana riƙe da shi. Haka muka tafi. Sannan bayan ya cika ɗin muka juyo dai muka zo. To wanda kuma Allah ya nufa ya kwana jiya aka yi ta'aziyyar shi. Saboda haka muna jinjina wa ‘yan uwa gabaki ɗaya da irin wannan zumunci. Allah ta'ala ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi a ƙasar nan gabaki ɗaya, kuma ya kaɗe mana wannan fitina da take ta faman aukuwa a cikin wannan yanayi da muke ciki. Wanda dukan mu mun sani ƙasar nan tana matuƙar buƙatar addu'a. Allah ta'ala ya dube mu da idon rahama, ya tausaya mana, ya dubi maskara ɗinmu. Ya ke Muhammadu Ma'ali Tayyibin Tahirin. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, duk da dai na san cewa wasu fuskokin a nan sanannu ne gare ku. Akwai shi Mahmud wanda yake ɗan uwa ne na shi malam, babban shi ne. Sannan kuma wannan Malam Alhassan ne, wanda almajirin malam ne amma a Goma yake zama. Malam Auwal dai bai san insha Allah wannan malami shi yasa duk su sami naka na san dai ko ba zai manta shi ba.
Ni da yi shirafi na nan.
Lalle shi da ya zai manta shi ba. To shi ma dai almajirin malamin ne, shi yana samu naka ne. Alhaji Sabiu dai shi ma sai an ga ai shi ma dai bai kamata a ce an yi shi ma islamiyya ne. Insha Allah. Yawwa. Alhaji Sabiu Adam, Dr. Sabiu Adam yanzu yana zaune ne a Keffi. To shi yake lura da al'amura a Keffi. Malam Muhammad Nura Nuruddin shi ma duk ya yi kawai bai kamata yawwa a ɗauka. To shi ma shi kuma yana lafiya. Haka ne. Malam Jamilu dai ya yi insha Allah. Alhamdulillah. To kaɗan ne daga ciki wanda ok yawa to ga Malam Muniru nan a baya wanda shi ma an san shi, da Alhaji Sa'idu da Alhaji Zakari, Malam Aljasawi da Malam Abubakar. Ga shi can Na can a makale. Na shi can ba, ok, ba Malam Yakubu ba. Wancan Yakubu, wannan kuma Abdullahi. Insha Allah.